Wanga da shi His Excellency Vice President Shettima ya je ya kaddama, kaga private ce. Kaga wannan manufa da ita gwamnatin tarayya ta ce a zo a haɗa kai a yi, kaga wanga ɗan kasuwar ko mai sa jari cikin aikin lahiya, kaga shi yayi. Shine aka ce ma public private partnership, wato haɗin kai tsakanin ita gwamnati da 'yan kasuwa.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga nan Amharic TV. Khadija Abdullahi Yabo ke farin cikin kasancewa da ku. Ga yadda Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna da Malam Dr. Bello A. Bello Gidadawa, shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative Sokoto.
Tsarin da aka yi wanda aka ce ma health promotion and health prevention, wato yadda za a ilmantar da mutane su damu da kiwon lahiyarsu, don lahiya jari ce. Sannan kuma a yi prevention, kuma a yi rigakafi, don rigakafi ya yi magani. Maimakon irin yadda da aka kiwon lahiya wanda aka ce ma curative, a kaji canjin ɗin. Curative shine mutum dai yana ta harkoki ne, ba ruwa ne da kula da me ka gudana cikin jiki ne, bai damuwa da me ya ci, bai damuwa da inda ya kwanta, bai damuwa da komi, sai dai radda rashin lahiya ta kasai sannan a kwasa a yi asibiti. To ana son a canza daga wannan tunani, daga wannan tabi'a zuwa waga sabon tsarin da an ka kawo daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hannun World Health Organization. To kaga shi ne aka ce ma health promotion and health prevention. Akwai tsare-tsare da an ka yi don a yi wannan. Kaga yanzu wanga bikin buɗe wanga asibiti da shi His Excellency mataimakin shugaban ƙasa ya yi, kaga ya ɗauko maganar ta batun wanga reform, health reform in Nigeria, wanda kaji ya ce ma ita gwamnatin tarayya ta sa kuɗaɗe wajen biliyan dola biliyan 4.8 na dola don ɗaya a farfaɗo da kiwon lahiya a Najeriya. Kaga akwai wani abu da an ka tsara wanda aka ce primary health care under one roof, wato a zo a yi kiwon lahiya tun daga karkara, saboda duk yawancin mutane 'yan Najeriya cikin karkara suke. So shi ne sa ka ga kowace jiha cikin Najeriya, kowace jiha da ka sani, local government ɗin ga 774, to kowace local government akwai, kasan akwai ward ward. Shi yawan zaɓe ake ce musu ko? To, mazaɓi, mazaɓu. To kowace an yi mata asibiti, ƙaramar asibiti ta shan magani, kuma ana iya kwantar da mutum kila ko da awa 24, wanda in an ka ga bai ji sauƙi ba sai a kawo shi babban asibiti da a cikin local government headquarter ta kowace jiha. Su kuma su yi iyakan nasu dan an raba ma kowa aiki. Ka gane ko? Wanga dai da ka ji an ce firamare, wato abu na farko, duk wasu 'yan ƙananan abubuwa waɗanda ba su abun nan ba, an ilmantar da ma'aikata da aka ce ma community health workers da community midwife da community nursing, wato waɗanda an ilmantar da su don su iya aiki a wannan mataki na farko. Ka gane ko? Kuma can mataki na farko akwai irin asibiti guda biyu. Akwai wadda aka ce ma health post, da ita ƴar ƙarama da ita aka kira dispensary. To amma an inganta ta, kuma irin cucu ɗin ga suka aiki ciki. Sannan akwai ita kuma primary health center. Kaga da waccan ƙarama sai ta turo ma wagga. Ita kuma wagga in abin da ta kasa sai ta tura ma general hospital. Ita kuma general hospital a cikin local government, abin da sun ka wuce level ɗinsu sai su turo ma special hospital ko a Usman Danfodiyo University Teaching Hospital.
To shi kan shi mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, inda za ka ji ya yi magana cewa dole ne fa sai har al'umma sun shigo ciki domin a gudu tare a tsira tare. A ɓangaren kai kanka shugaba kake a ƙungiyar da ke jagorantar sha'anin al'umma kacokan, wato ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative. A taƙaice, wace rawa za ku ƙara takawa domin ganin an ƙara magance waɗannan sha'anin fannonin rashin lafiya?
To kaga yadda tsarin yake, duk duniya yau an tsara duniyar kashi kashi biyar. Na farko ita a gwamnati, na biyu 'yan kasuwa, kaga wagga asibiti ai ta 'yan kasuwa ce, private ta ba ta gwamnati ta ba. To sannan na uku CSOs, wato irin ƙungiyoyin mu ɗin da ka gani na Community Development Initiative da su Health Sector Reform abin nan. Dan kaga Health Sector Reform Foundation of Nigeria ita ta tunatar da gwamnati, ta taimaka ma gwamnatin Najeriya har an ka yi wanga canji. Lokacin wanda a shugabanmu shine Professor Aitaye Lambo, har ya taɓa yin minista. To kaga nan Sokoto su Dr. Bibi Bello da ni Bello A. Bello da wani Bello Umar, mu ne mun ka ta abin nan tunasarsuwa nan cikin jiha har an ka yi abin da an ka yi, har an ka kawo wanga mizanin da ake. Akwai abokin aiki shi Dr. A.D. Umar, duk tare mun ka ta wanga aiki. To kaga dai abin da aka nufi shine su CSOs suna taimaka ma gwamnati, 'yan kasuwa suna taimaka ma gwamnati, sannan sai su jama'a community, al'umma, tunda don su aka wanga abun. So su ma sai sun sa hannunsu abin kaiwa. Don kaga in gwamnati ta taho da tsare-tsare, su jama'a ba su ba da goyon baya ba, ai kaga ba za a ce manufa ba ko? Kaga yanzu muna ta matsala da waɗanda ka hana awa 'ya'yansu allurar rigakafi, irin ta polio, irin ta hepatitis, irin ta TB, irin ta abin da ake gaida, ga sunan tulala da sauransu, da ciwon haƙarƙari. Wasu sai su hana a su ce su ba su son harka asibiti. Kaga ba daidai ne ba, tunda kai baka da sani, masana sun zo su yi abu ka ce ba a yi, kaga ba daidai ne ba. Shine sa ga gwamnati ko ka ce ba ka yadda, dole a yi don a kare waɗannan ɗan, dan ba kai ɗaya adda haƙƙi ba, har da hukuma tana da haƙƙi da shi. Sannan akwai wasu cirotoci waɗanda dole a yi ƙoƙarin a yi kariya ko a warkar da su, a ba da magani a warke, don kada mutum ya yaɗa su ga wasu mutane. Shine muka ce ma public health, ana kula da lahiyar kowa da kowa. Sannan na biyar ɗin shine ɗaiɗaikun mutane. Ana son kowa ya tabbatar da cewa ya kula da lahiya ta kuma yana taimakawa a kula da lahiya, a tsaftace muhalli. To kaga waɗanga su biyar ɗin su ne ka haɗa hannu a yi aikin kiwon lahiya. To wanga da shi His Excellency Vice President Shettima ya je ya ƙaddama, kaga private ce. Kaga an wannan manufa da ita gwamnatin tarayya ta ce a zo a haɗa kai a yi, kaga wanga ɗan kasuwar ko mai sa jari cikin aikin kiwon lafiya, kaga shi ya yi. Shi ne aka ce ma public private partnership, wato haɗin kai tsakanin ita gwamnati da 'yan kasuwa su sa jari cikin kiwon lahiya don kiwon lahiya ɗin ta bunƙasa, ya zan kowa yana samun a kula da shi, ko ƙauye kake ko local government kake ko cikin jiha, duk inda kake cikin ƙasa kana iya samun a kula da kai ba tare da ka wahala ba. A to mu kaga mu CSOs ne, mu ƙungiyoyi ne da aka ce ma community workers, wato ƙungiyoyi masu aiki tare da al'umma, tare da jama'a cikin karkara, cikin birni, don a ilmantar da su su san yadda za su kula da lahiyarsu, mu koya musu yadda za su tsaftace jikinsu da muhallinsu, kuma a rinƙa kai yara ana musu rigakafi, kuma su kuma manya su rinƙa zuwa ana musu screening, wato ka je kamar ka ce a auna blood pressure ɗinka, bugawa jininka, don baka sani kilan kana ɗauke da hauhawar jini baka sani ba, ko abun ganga, ciwon suga, ko dai wasu cutoci na irin sankara, duk a je ana aunawa don a tarbi abu tun da wuri. Kaga shi muka nufi da batun health promotion ɗin health prevention, rigakafi ya yi magani. To su jama'a suna da muhimmanci, don kaga yadda tsarin ya taho, wani abu mun ka aro cikin health, cikin economics, Kaga duk mun karanci wani abu da aka ce ma health economics. Wato kasan cikin economics shi hidda tattalin arziki shine demand and supply, wato abin da aka kawo kasuwa da wanda zai zo ya saya ko. To haka ko kiwon lahiya akwai abin da ita da gwamnati da 'yan kasuwa da CSO da kowa sun ka kawo abin wanda mutane za su zo, demand kenan, su karɓi wayannan tsare-tsaren kiwon lahiya da gwamnati ta kawo. Kaga to ana son gehen da aka kawo abubuwan da aka buƙata don a ba da kiwon lahiya su ne: na farko an ka ce human resource for health, wato ma'aikata waɗanda za su yi aikin, masana, likitoci, nurses, midwife da pharmacy da laboratory science da clinical psychology da social psychologist, ka gani ko, da na ce pharmacy ko masu abin ga magunguna. Duk dai wani wanda ka san ka da kiwon lahiya ana kira na human resource for health. Sannan na biyu shine ya zan asibitoci ga kayayyaki, ga magunguna, ga kayayyakin aiki, ba a cewa babu kaza, babu sirinji, babu menene, babu, duk komai an tanada, ga ruwa, ga komai an tanada ga asibiti. Na uku din shine ita kanta asibiti din ga ta an same ta kuma ba ta nesa daga mutane. Shi ne sa ka je kamar nan Sokoto akwai asibiti 244, lokacin 244, lokacin former governor, yanzu president, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, shi ya gina waɗannan asibitocin 230. Lokacin akwai 14, kaga 244. Kuma lokacin duk ya sa musu ambulance ambulance. Ka duba ha, ina jin 2007 ne ko abin sadda da yana gwamna. To ka gani yanzu abubuwan in ka tafiya ne, abubuwan duk wasu abubuwan an bari sun taɓarɓare. To sai dai Allah da iko ne kuma ga su ne sun ka dawo, Allah mai da su, ga sunan shi senator ga Dr. Ahmed Aliyu, duk da su an mun kai kiwon lahiya lokacin ina consultant a ma'aikatan lahiya da an kai MDG. To kaga abubuwan ga uku sun samu. To kaga sai demand, sai su kuma mutane sai su taho asibiti su karɓi abubuwan da an ka shata a yi ma jama'a, kamar rigakafi na yara. Haka ne ko? Abin da muka ce immunization. Kuma in an zo an ka fara basuwa a ta yi sai an ƙare, shine muka ce coverage, wato an yi cikakken abin nan, an ba da cikakken amfani ga yara. Sannan kaga su kuma mata masu juna biyu su ma su taho a ta musu awo, abin da ake ce ANC, a ta renon ciki, ana kula da su, ana ba su maganin malaria, rigakafin malaria, har Allah sa su haihu, su ci gaba da ba ɗiya nono tun sadda an kai yaro. Awa guda bayan yaro a aza shi ga nono, don da shi Allah ya tsara a sha abinci ne a tsawon wata 6 ana exclusive breastfeeding. Sannan bayan shekara 2 sai a abin nan nashi, sorry, bayan wata 6 sai a aza shi kuma abin da shi complementary feeding, don nonon ɗaya bai isa har wajen shekara 2. To ka gani kuma sannan da duk wasu dai shawari da aka ba su, ana kula da lafiyar su kuma a wa yaro a rigakafi. To ka gani gehen mata kenan ko? Su kuma ƙananan yara waɗanda shekara 1 zuwa shekara 5 su ma a kula da su, ana ba su abinci mai gina jiki don su samu ƙwaƙwalwa mai kyau da ido da garkuwar jiki. Sannan kuma kaga mun ce a rinka zuwa ana auna mutum, ko kana lafiya lau ka zuwa auna a ga hauhawar jininka bai hau ba, ko ba ka da shuga abin nan. Kaga muna ta ce mutane su rage shan sukari ɗin nan, har dai ga waɗanda sun ka so manyanta. To da duk dai waɗannan duk su ne za a taho waɗanga asibitocin a gwamnati ta tsara a abin nan. In ba ka da hali, ga gwamnati ta shirya wani abu da aka ce ma contributory health care. Gwamnatin tarayya tana kira ne NHIA, National Health Authority. Kuɗaɗe ne waɗanda an ka tanada. Kaga kila waɗanga biliyan 4.8 na dola ɗin ga, ina ganin duk cikinsu ne za a sawa a rarraba ma kowace jiha. Wayan ƙananan asibitoci da na gaya maka na cikin karkara, a ba su kuɗaɗe su yi tsarin su, su yi bajet ɗinsu, kowace asibiti a bata kuɗaɗe don ta wa jama'a aiki. Sannan akwai wanga contributory health care, mu Sokoto muna da shi. Ka gani ni ma ni assasa wurin nan da ni da wani dokta na Madina, yanzu yana nan riƙe da agency ta malaria. To Shi ma suna nan yanzu an sa wani Malam Yusuf, wani DG. To shi masani ne kan sha'anin da ya shahi tahiyar da financing na kiwon lahiya da na ƙasa har na jiha, duk Allah ya bashi wannan sani. To shine aka kai wurin, kuma insha Allahu yanzu za ka ga wannan abubuwa sun kankama. Su an yi shi ne don a kula da mata masu juna biyu da ƙananan yara da matalauta cikin jama'a da waɗanda ma da taɓin hankali. Ka gane ko? Ya zan dai in mutum dai bai da lahiya cikin jihar Sokoto da sauran jihohin Najeriya, ba za a rasa yadda an kai ba a taimaka ma, ko ba ka da ko ɗari ko. Abin da ɗaya za a yi, a rijista ɗinka, a baka ID card, wanda da ka je baka da lahiya sai ka taho wannan ƙaramar asibiti ta ƙauyen ku ko ta shiyar ko ta ward ɗinku, sai a kula da kai.
Ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative, wani mataki ko kuma mu ce wani ƙuduri take ƙara jaddadawa domin goyon bayan wannan shirarwa da gwamnatin jiha da kuma ta tarayya suka fito da shi?
Wato ita wa ƙungiya ta Jama'a Community Development Initiative, wanda nake Chief Executive Officer ɗinta, ƙungiya ce wadda ita ta damu da abin ganin ci gaban jama'a. Shine saka ji ana kiranta Jama'a Community Development, wato ci gaban jama'a. To muna aiki kan kiwon lahiya, muna aiki kan ilimi, muna aiki kan environmental health, wato muna kula da kiwon lahiya, muhalli ko environmental health, muhallin mu kaga dole a tsaftace shi. In ba a tsaftace shi, ƙwayoyin cuta za su yaɗu, su zo su farma jama'a, su kasara su. Su kaga duk muna wannan aiki. Muna yin information communication technology, muna abun gan yara, muna ilmantar da yara maza da matansu kan kwamfuta, su iya kwamfuta, 'yan sakandare su iya yin jarabawa da kwamfuta. Ka san waye ke zo da abin nan. To kuma muna faɗakarsuwa, muna ilmantarsuwa kan good governance, wato shugabanci mai kwatanta adalci ga jama'a. Duk muna wannan. Kuma muna yin aikin gayya na taimakon kai da kai a cikin karkara. Yanzu haka muna wani aiki da Wurno da Raɓa da Yabo. Kuma muna son wanga abun ya ci gaba. Kuma duk ita kanta gwamnatin jihar Sokoto, wannan lokacin shi His Excellency Dr. Ahmed Aliyu, mun lura da nine point agenda ɗin shi, akwai batun kiwon lafiya ciki, akwai batun ilimi, akwai duk kusan abubuwan da muka hadda tarbiyya. Duk mun yi wani project da muka kira Jama'a Sokoto State Community Development Project. Kuma yanzu haka littafin da muka ɗabbaƙa na mu yi aikin na tun shekarar 2023 ko yanzu na 2024 suna nan, mun kai bisa tebur ne, mun kai gidan gwamnati, kuma mun kai kowace ministry da agency cikin garin, cikin jihar ga mun kai don su ga menene jama'a ta kai. Kuma mu mun ce duk wanda ka son mu taimaka mishi ga tahiyar da wasu abubuwa ɗin waɗanda muka yi. Saboda mu mun samu training daga abin nan manya-manyan international organization kamar su WHO, su UNICEF, su USAID, su UNDP, kaga ku ga sunan dai UNFPA, da wasu da international organization da muka ta aiki su, including World Bank. Da ni na aiki World Bank, don ni a nan Sokoto ni health project tare da wani shugaba na Dr. Abubakar Mai Shanu. So kaga duk mun tattara waɗannan experience ɗin, su ne muka amfani da su, muna taimaka ma jama'a, kuma muna tunatar da su ma'aikata na su tashi tsaye su aikin su tsakani da Allah, don aikin kiwon lahiya aiki ne da Allah zai baka lada in kayi. Eh, lada da la'ada ne. In kayi, Allah zai baka lada kuma za ka samu alheri. Don ka gani yanzu gashi tun sadda ni ban kusan na taɓa aji aiki ba saboda kiwon lahiya. So gidana haka yaka zama kamar wata clinic. Mutane kaga an rubuto wa mutum allura, ya ce sai ni zai mishi allura. To kaga kuma allura ana rubuta ma allura ta kwana 5, sai ka tattawa ana taimaka. To Aikin kiwon lahiya shine ake ce mai humanitarian work, aiki ne na taimako na jinƙai. Wani lokaci ba wai batun kuɗi ɗaya mutum yake ba, a'a, taimakon rayuwa ne, a ceci rayuwa kada ta wahala. An san dai kowa kullu nafsin za'iqatul maut, amma dai shi suffering, me aka ce, wahala ba ta da daɗi. To in ka taimaka mutum ka sai cikin damuwa da ciwo, to zai maka addu'a. To wani mu mun imani sanda muna aiki, wallahi ba batun wai kuɗi sun ka dame mu ba. A ka shiga aikin nan ne don kana sha'awa tai, kuma kana son ka taimaka ma humanity, ka taimaka ma ɗan adam ya samu sauƙin rayuwa. To wanga abin da shi abin ga mataimakin shugaban ƙasa yi, wato manufa ce wadda an ka haɗa tsakanin private sector da ita gwamnati don a ga za a bunƙasa kiwon lahiya, kowa ya samu kula da kiwon lahiya a abin nan a Najeriya da duniya baki ɗaya. In ka duba can cikin Sustainable Development Goal wannan na uku, kaga an ka rubuta "Ensuring healthy life, promote well-being for all at all ages." Wato a tabbatar da mutane sun samu kiwon lahiya, kuma an yi promotion ɗin ga yanzu promotion ne muka yi, muna ilmantar da mutane su kula da lahiyarsu, kuma lahiyar kowa da kowa. Kaga an ce for all ages, kaga da yaro da babba da mace da namiji duk a kula da lahiyarsu, sai kaga an samu rayuwa mai kyau, kuma ƙasa ta samu masu ƙarfi wanda za su yi aiki, sai kaga tattalin arziki da security ma ya samu ga ƙasa. Allah ya taimaka musu, ya musu jagora. Assalamu alaikum.
A nan shirin Inuwar Al'umma na wannan ranar ya zo ƙarshe. A madadin hukumar gudanarwar tashar Amhar TV, Khadija Abdullahi Yabu nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar a shafin yanar gizo, YouTube, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.